بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Muna gabatar da godiya zuwa ga Allah Ubangiji, sannan muna salati a bisa ga manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira da aminci Allah Ubangiji ya tabbata gare shi akan iyalansa da sahabansa da akan duk waɗanda za su bi su biyayya na gaskiya, Allah Ubangiji ya samu a cikin su. Bayan wannan jama'a, Allah Ubangiji ya sake hada mu, za mu ci gaba da karatunmu na tafsir. Muna cikin Surat Ali Imran, wanda jiya muka saya inda Annabi Zakariya, shi Allah Ubangiji ya ba ita uwanmu Nana Maryam renuwanta, Allah Ubangiji ya dauki ya sa hannu Annabi Zakariya. Shi Annabi Zakariya ya zo wurinta, shi yana gani mamakaiya, bi ma'ana abubuwan da ba samu su a wannan zamani, shi yana samu su a wurinta. Wannan ya zama sababi Annabi Zakariya shi ma ya tada hannu yana roƙon Allah Ubangiji game da abin haifuwa, saboda shi ma ya yi tsufa, ga matan ta yi tsufa, kuma Allah Ubangiji bai yi musu baiwan haifuwa ba. Ina tunawa jiya mun ce akwai alaka tsakanin addu'an uwan Nana Maryam Hannatu da addu'a Annabi Zakariya. Ita Hannatu susu ta gani yana ciyar da yayanta, she wannan ya sa so haifuwa ya shiga ranta. She ta gan cewa da ita ma ta samu da a wurin ta yi ma Allah Ubangiji alkawali. Annabi Zakariya kuma, inda kullum ya zo wurin ita Nana Maryam, she ya tada abincin da ba samun sa wannan zamani. Ya ce, "Ina wannan abincin ya fito?" Nana Maryam ta ce masa, "Huwa min indillah." Ai, abincin daga wurin Allah Ubangiji ne. Don Allah Ubangiji yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. A wurin Annabi Zakariya ya gan cewa inda Allah Ubangiji yana yin abin da ba samunsa a same shi, to haka nan, ai ko tun da tsufan shi, tun da girman shi, duk da matar shi ba ta taba haifuwa ba, Allah Ubangiji zai yi ba shi da. Sai sa jiya mun sai kan aya 37, yau za mu tashi aya 38, inda Allah ke ba mu labari irin addu'a da Annabi Zakariya ya yi, kuma irin bushara inda aka yi mishi. Sannan wannan bushara da aka yi mishi, Allah ya sifanta wannan da da sifofi daidai guda hudu. Allah Ubangiji ya ce muna, "Hunalika da'a Zakariya rabba." A wannan lokaci, she Zakariya ya roƙi Ubangijinsa. Inda Nana Maryam ta ce mishi abinci yana fito ga wurin Allah Ubangiji ne, kuma Allah yana azurtar da wanda ya gan dama ba tare da lissafi ba. Hunalika, wannan lokaci, maluma suka ce muna tun yana mihrab wurin, bi ma'ana wurin ibada, gidan ibadan, she ya roka Allah Ubangiji gaba daya. Da'a Zakariya rabba, she Zakariya ya roƙi Ubangijinsa, ya ce, "Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a." Ya ce, "Ya Ubangiji na, Ka bani zuriya ta gari daga gare ka. Zuriya tayyiba. Ba kowane zuriya ya roka Allah Ubangiji ya bashi ba. Ya daura abin cewa ya zama na zuriya na gari ne, zuriya mai kyau, kuma cewa innaka sami'ud du'a, kai lalle mai amsa roko ne, kai mai amsa roko ne. Ka amsa roko uwan Nana Maryam, Hannatu, ka amsa roko ita Maryam da kanta. Sai sa Allah Ubangiji kai mai amsa roko ne, sai sa ka amsa mani kuma roko na. Maluma suka ce muna kafin Annabi Zakariya ya bar wannan gidan bauta, mihrab, yana wannan wurin. Kuma so da yawa in kana inda ake yi ma Allah Ubangiji bauta, addu'anka yana saurin tafiya ne. In ga ka tarshe ka, kana inda ake sarkake wuri, masallaci, addu'a yana saurin wucewa ne. Sai sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce muna ana karban addu'an bawa dubur kulli salat. In kai sallah ka kare, kai sallama, addu'an da za ka yi, wai Allah Ubangiji na karban wannan addu'a. Saboda me? Kana cikin gida mai sarki, kuma ka gana da Allah Ubangiji, sai yanzu za ka kai mishi karanka, wai Allah yana amsa irin wannan kira ne. Sai sa Annabi Zakariya tun wurin sai ya roka Allah Ubangiji wai Allah ya ba shi zuriya, kyakkyawan zuriya. Kuma Annabi Zakariya ya kasance wannan lokaci yana da shekara 100, 100, 100, 100 babu. Wani riwaya kenan. Wani riwaya yana da shekara 100, 100, 120, 120 years. Wani riwaya ya ce 99 years. She matan shi ya girme matan shi da shekara 1 ne. Matan tana da shekara 100, 100, 98 years. Ba su haifuwa ba, taba haifuwa ba. Ba taba haifuwa ba. Sai sa matan ta kasance bi ma'ana kamar wanda ba ta haifuwa. Ka gani halayya guda biyu ta sun hadu, ga girma, ga rashin haifuwa. Kuma Annabi Zakariya da shi uban Nana Maryam sun haure, bi ma'ana Annabi Zakariya ya aure matan shi Isha, shi uban Maryam shi ya aure ita Hannatu. Sai sa wanga addu'a da abin da ya gani wurin Nana Maryam, she wannan ya motsa cikin jikin Annabi Zakariya. Wannan ya motsa masa a cikin zuciyarsa, she ya yi kwadai cewa da shi ma ya samu da ya haifu. Saboda ya gani ikon Allah Ubangiji a wurin ita Maryam, a wurin abinci da a wurin abin shan, wanda ba samu su wannan zamani. A lokacin nan shi da kanshi tun ma ba annabi ne, ya yarda Allah yana da iko, amma wani abu na sa mutum ya kara imani ne. Mutum mai imani ne, ya yarda Allah Ubangiji yana iya yin kaza, yana iya yin kaza, amma wani abu na sa mutum imani kai kuma ya karu. A wurin Annabi Zakariya ya ce, "Rabbi la tazarni fardan." Allah, kar ka bar ni ni kadai. Wa anta khairul warithin. Kuma Allah Ubangiji, kai ne mafi alheri wanda yake gado. Kai ne ka fi magaji duka alheri. Shi sa kar ka bar ni kadai. Wata aya ya ce, "Rabbi inni wahana al'azmu minni." Allah, kasusuwa na su yi rauni. Washta'ala ar-ra'su shayba. Gashi na fari yayi fari. Walam aku bi du'aika rabbi shaqiya. Kuma ban kasance mai girman kai ko mai nisantar da kansa daga barin addu'anka ba. A takaice, Annabi Zakariya ya roki Allah Ubangiji cewa Allah Ubangiji ya ba shi da nagari. Wannan dan Shi Allah Ubangiji ya yi masa alkawari. Akwai a cikin wasu ayoyi inda Allah Ubangiji ya ba da bayani dalla-dalla game da addu'a Annabi Zakariya. Amma nan kamar tsarin Allah Ubangiji na ayoyi, wani lokaci sai Allah Ubangiji ya ba da wani labari a dunkule, bai wasa da shi. Wani wuri sai Allah Ubangiji ya ba da bayani dalla-dalla. Kuma neman haifuwa ya zama wani abu kaman sunna ne na annabawa da mutanen kirki. Mutanen kirki da annabawa so da yawa ba su deba kauna suna neman haifuwa. Abu Talha, a lokacin da dan shi ya mutu, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "A arastumul laila? Jiya da dare kai da matanka kun sadu?" Qala na'am. Sai ce eh. Manzo Allah ya ce, "Barakallahu lakuma fi ghabir lailatukuma." Manzo Allah ya ce Allah Ubangiji ya yi ma daren ku da ya wuce, Allah Ubangiji ya yi mishi albarka. Inda manzo Allah ya yi ma wannan sahabi wannan addu'a saboda ya rasa dansa, manzo Allah ya tambaye shi, jiya da dare kai da matanka kun hadu, kun sadu? Ya ce eh. Manzo Allah ya ce Allah ya yi ma daren kan da ya wuce albarka. Shi sahabi ne sai ba da labari, wai na gani wannan Talha ya haifo yaya daya, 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 har guda tara, dukansu sun haddace Qur'ani. Yani Allah ya karbi addu'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma da samu da wani abu ne da ya kamata mutum, in ba Allah ya kaddara abin ya gagare mutum, mutum ya yi ya kasa ba, ya kamata mutum ya yi kokari a ce ya samu da, kuma ka samu da nagari. Saboda me? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi na Abu Hurairah ya rawaito, "Idza mata ibnu Adam," idan dan Adam ya rasu, "inqata amaluhu," aiki su duka ya suke ya kare, aiki na samun lada duka ya kare, illa min thalath, fa sai ayyuka guda uku, au hanyoyi guda uku. Sadaqatul jariya, inda yake duniya yana da kudi, yayi wata sadaka wanda bi ma'ana ladanta zai ta gudana, bai yankewa. Ya gina masallaci, ya gina rijiya, ya shuka itace, ya yi ma mutane gota, ya sayi tabarmu ya ba masallaci, ya sayi butoci ya ba masallaci da sauransu. Duk abin da za a yi ta amfani da shi bayansa ya yi wannan, to she ladan ya yi ta gaigare shi. Au ilmun yantafa'u bihi, ko a'a malami ne, au ilimi ya wasar da ilimi, wannan ilimi ana amfanar da shi, to kowa da zai amfani da wannan ilimi, ladan ya kai gare shi. Aw waladu salih yad'u lahu, au da nagari yana yi mishi addu'a. Sai sa neman haifuwa ba haramu ba ne, amma ka neme shi ta hanyar halali. Sai sa da Annabi Zakariya ya yi wannan addu'a, yana sai cikin mihrab a gidan bautan, yana roƙon Allah Ubangiji, yana bauta, yana sallah, sai ga mala'ika. Allah Ubangiji ya ce, "Fanadatuhul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab." She mala'iku suka kira shi a lokacin yana sai yana sallah a cikin dakin ibada. A cikin wannan masallaci yana sai yana sallah, she ga mala'iku sun kiraye shi. Suka ce, "Inna anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin." Inda mala'iku suka kiraye shi, yana sai yana sallah, mala'iku suka kira suka ce, lalle Allah yana yi maka albishiri da Yahya, za ka haifi da sunan shi Yahya, kuma musaddiqan bi kalmatin min Allah.
Wanda yake mai gaskantawa ne da wata kalma daga Allah Ubangiji. Wannan shi Yahya wanda ba a haife shi ba tuku, shi Allah ya sunance shi da sunan Yahya, kuma mai gaskantawa ne da wata kalma daga wurin Allah Ubangiji. Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin, kuma zai zama shugaba ne. Sayyidan, zai zama shugaba, kuma zai zama hasuran, bi ma'ana wanda zai sire kansa daga barin mata. Hasuran, zai sire kanta daga barin mata, shi ba zai sadu da mata ba, kuma annabi ne daga cikin salihai bayi. Allah ya siffanta shi da siffofi guda huɗu. Maluma suka ce muna inda Annabi Zakariya ya shiga a wurin ibada, ɗakin ibada, sai ya kulle ƙofa, ya roki Allah Ubangiji cewa Allah ya ba shi da. Sai Allah ya amsa kiransa. Fanadatuhul mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai mala'iku suka kiraye shi, a kuma yana sai a cikin gidan ibada yana sallah. Allah Ubangiji ya ce fanadatuhul mala'ika, mala'iku suka kira shi, alhali kuwa mala'ika Jibril ne kira shi. Maluma suka ce Allah Ubangiji ya yi abin bibana ya mai da shi mala'iku da yawa, alhali kuwa mala'ika guda ne. Mala'iku sun kiraye shi, alhali kuwa mala'ika Jibril ya zo ya kiraye shi. Inda ya kiraye shi sai ce annallaha yubashiruka, Allah yana yi maka albishiri da abin haifuwa. Wannan abin haifuwan Allah ya sunance shi, Allah ya ce Yahya, bi ma'ana Allah ya yi mishi suna tun ba a haife shi ba. Kuma Annabi Zakariya ya kasance, kamar yadda muka ba ku labari, manya-manyan maluma na Bani Isra'ila ne, kuma shi ne shugabansu, shi ke karɓar sadakokin da ake kawowa, kuma shi ne wanda yake buɗe wannan gida na ibada. Ba wanda zai shiga wannan gidan fashe da izininsa. Sai sa inda ya shiga ya kulle, kuma mutane na jiran ya ba su izini su shigo su mafi ibada. Ana sai haka nan mutane na nan suna jiran ya ba su izini su shiga, sai ga wani samari saye da tufafi farare ya zo ya shiga. Inda ya shiga sai fargaba Annabi Zakariya, bi ma'ana fargaba ya same shi da ya gan shi. Fanadahu, mala'ika Jibril kenan, amma ya zo da siffar mutum samari. Sai ya kiraye shi ya ce inna Allaha yubashshiruka bi Yahya, Allah Ubangiji yana yi maka albishir cewa za ka haifu da wannan dan nan ana kiran shi Yahya, wanda a cikin Babul ana kiran shi Yohana, cikin Ibraniya kenan, bi ma'ana John kenan da suke zanawa, amma cikin Ibraniya ana kiran shi Yohana. Maluma suka ce an sunanshe shi da Yahya, bi ma'ana wanda zai rayu, ƙwawo mai rayuwa. Saboda me? Wai saboda Allah Ubangi ya rayar da mahaifan manshi da haifuwansa. Saboda in ba taba haifuwa ba, sai sa da haifuwansa nan kamar Allah Ubangi ya rayar da mahaifiyan manshi kenan, mahaifiyan manshi. Wasu maluma suka ce a'a, Allah ya rayar da shi ne akan imani, sai sa aka kira shi Yahya. Wasu maluma suka ce a'a, Allah ya raye da shi akan ta'ansa, akan biyayyar bin dokokin Allah Ubangiji, kuma shi bai taba sabon Allah Ubangiji ba. Wasu maluma suka ce an sunance shi da Yahya ne saboda shi ya yi imani da kalma, wata kalma daga wurin Allah Ubangiji, kuma da wannan kalman nan Allah Ubangiji ya halishi Annabi Isa, shi ya yi imani da wannan. Sai sa Allah Ubangiji ya ba da labari cewa bi ma'ana zai halice wani Daga bi ma'ana ba da uba ba, za a halicce wani mutum ba da uba ba. Inda Annabi Isa ya zo, bi ma'ana wannan kalma da Allah Ubangiji kun, wannan kalma na Allah Ubangiji kasance, sai ya kasance. To Annabi Zakariya, Yahya shi ne farko wanda ya yi imani da Annabi Isa akan maganan waɗannan maluma. Sai sa jama'a, Allah ya siffanta Annabi Yahya da sifofi guda hudu. Na farko, haifuwansa ba ta al'ada ba ne, ba ta ta'adan da aka saba da shi ba ne, saboda an haife shi ne da umarni na Allah Ubangiji. Duk da sufanci, baban shi ya yi sufa, in man ta yi sufa, shi Allah Ubangiji ya kaddara aka haife shi. Sai sa Allah Ubangiji, yani Allah Ubangiji ya ce wai kalma daga wurin Allah Ubangiji ne, kamar irin na kalma na Annabi Isa. Na farko kenan. Na biyu, sifa na biyu, Allah Ubangiji ya siffanta shi cewa zai zama shugaba ne, zai zama mai jagoran mutane sa, kuma abin da ya kasance kenan. Ya zama shugaba, kuma an ce wai sayyidan shine wanda bi ma'ana zai zama jagoran mutane sa, zai fi su cikin daraja, zai fi su cikin ilimi, zai fi su cikin hankuri, zai fi su cikin halayyar kirki. Kuma zai kasance wanda zai ta gyara tsakanin mutane a cikin duniya nan har lahira. Sai sa shugaban mutane kenan a zamaninsa, shi ke ba da horo da sauransu. Bayan Allah ya sifata shi da wannan sifa na biyu, shi Allah ya ce wa hasuran, zai kasance wanda zai sara kansa daga barin mata. Shi ba zai kusa da mata ba, ba wai bai da iko au bai da sha'awar mata ba, amma saboda yana so ya keɓe kansa da ibada, yana so ya kusa da Allah Ubangiji, yana so bi ma'ana ya shagalar da kansa da hidiman Ubangiji da ta'a. Shi yasa sai shi ya zama wanda ba zai yi alaka da mata ba. Wanga yabo ne Allah Ubangiji ya yabe shi, kuma Allah ya ba Annabi Zakariya cewa dansan da zai haifi nan, abubuwan da abin yadda zai kasance kenan. Karshe Allah ya ce mishi wa nabiyyan min salihin, zai kasance manzo ne a cikin bayin Allah Ubangiji na kwarai. Wanga busharan ga Allah ya yi ma Annabi Zakariya, bi ma'ana tun ba haife shi ba tuku, ba haife Annabi Yahya ba tuku, Allah ya gaya mishi abubuwan da zai yi kuma da yadda zai kasance. Gaskiya wanga bushara, bushara ne wanda ya kamata a ji dadinsa. Amma Annabi Zakariya ya ce, qala rabb, ya ce, ya Ubangiji na, anna yakunu li gulamun wa qad balagani al-kibar. Ta yaya zan samu da, gashi sufa ya riga ya cinye mini, sufa ya cinye mini, yanzu ban da karfi kuma, ta yaya zan samu da? Kuma gashi matata juya ce, ba ta haifuwa. Shi Allah Ubangiji ya ce masa, qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Allah ya ce, kamar haka ne Allah Ubangiji yake aikata abin da ya ga dama. Allah shi ke aikata abin da ya ga dama. Duk abin da sai an samu sababi tuku a yi, Allah na iya yin sa ba da sababi ba. Abin da aka saba kamar ga aiki da yake yin, Allah na iya juye shi yadda ya ga dama. Sai sa inda Annabi Zakariya ya yi mamaki, shi ya tambayi Allah Ubangiji da faraha, amma mamaki, ya ce, Allah Ubangiji, ta yaya zan samu da? Gashi sufa ya cinye ni, matana kuwa juye ce, ita ba ta haifuwa ba, ta ba haifuwa ba, ta yi sufa. Ai mutum kana da mata, sai ya zamana tana Budurwa ce, bazawara, she haifuwa, shekara haifuwa bai zo ba, shekara 2 haifuwa bai zo ba, sai a fara neman magunguna, magunguna na gargajiya, magunguna na likita da sauransu. Saboda me? Akwai ana kauna cewa ta haifu. Amma ta riga ta yi tsufa, ai ya kare. She tukunyan dafa magani, she da kife shi ajiye, don ko an dafa bai yi. Don asali kowane magani, ko idan magani zai fito, bai yiwa ce ta haifu kuma. To wannan yasa Annabi Zakariya yana mamaki, ga ni na yi tsufa, matana ta yi tsufa, ba taɓa haifuwa ba. Allah, ta yaya za mu haifu? Ta yaya ne ake bani wanga bushara? Ka gani wanga mamakin da ya yi, Annabi Ibrahim ya yi makamancin shi. A lokacin da mala'iku suka ba Annabi Ibrahim bushara na haifuwa Annabi Ishaq, ya ce musu, "Abashartumuni ala an massani al-kibar fa bima tubashirun?" Kuna yi mini albishiri cewa zan haifu bayan tsufan shi ya ci ya kare. Wani irin albishir kuke yi mini haka? Su suka ce, "Basharnaka bil haqq." Ai da gaskiya, bishara da muka baka da gaskiya ne, albishirin da muka yi maka da gaskiya ne, za ka haifu. Fala takun min alqanitin, kar ka kasance cikin waɗanda suke yanka kauna daga barin rahman Allah Ubangiji. Shi sa irin wannan Annabi Zakariya ya tambayi Allah Ubangiji cewa gashi shi ya yi tsufa, matan ta yi tsufa, to ta yaya ne wannan haifuwa zai kasance? Allah Ubangiji ya ce, ai haka nan ne, Allah yana aikata abin da ya gan dama. Allah na iya bari komi ya faru. Wanganga yana nuna muna jama'a amfanin addu'a. Mutum kar ka gaji da addu'a. Annabi Zakariya ba farko addu'ansa ce gaba, yana yi, amma inda abin mamaki da ya zo ya gani da Maryam nan, sai ya kara, ya karfafa masa, sai ya kara, sai Allah ya amsa addu'ansa, don lokaci ya kai. Shi sa wani abu da kake yin kaman ba na yin ban nan, kai dai ka ɗauke shi ka ba Allah Ubangiji. Ba abin da ya gagari Allah. Ana ba da fira wata mata, ita da mijinta, irin azumi da muke cikin ga, suna cikin watan azumi, she tun da aka fara azumi, matan nan addu'anta shine, wai ana nan sai ta tara yaranta, wai zai yi addu'a, ku yi ta amsawa. Addu'anta shine, Allah Ubangiji, ka ba mu gida, gidan da za ka ba mu kuma gida wanda zai zama, bi ma'ana, gida ne mai kyau na masu kuɗi, kuma gidan kuma ya zamana akwai rafi da ke gudana a gaban gidan. She ce yara su ce amin, she yara su ce amin. Kowane rana addu'anta ce ne. She mijinta na yi mata dariya. Ta ina ne ga yadda halinmu yake, suna cikin gidan haya ne. Ga yadda halinmu yake. She ki kina neman gida, ba ki neman simple gida ma ba, gida na masu kuɗi. Na biyu kuma ya zama na wannan gidan nan rafi na gudana gabansa. Ina za a samu wannan? Haka yi addu'a, aka yi bi ma'ana azumi, tana addu'a, hali azumi ya kare. Ta yi wannan addu'a hali ƙarshen azumi. Da aka gama azumi, sai mijin ya zo yana yi mata siya. Ina gidan yake? Ki za ki roka gida, ba ki rokan wani abu na sauki Allah ya baki. Wanga bi ma'ana a baki gida masu kuɗi, ga rafi na gudana ƙarƙashinsa, a gabansa. Ina? Sai ta ce, ni Allah ya yi mini. Ni na yi addu'a kuma na san Allah ya karbi addu'a na. Wasu na nan, wata rana sai ga wani mutum mai wadata ne, sai yana da gida. Wannan gidan nan yana so ya sayar wannan gidan, au ya sake gida. Sai zo ya gani wannan mijin wannan matan, wai ga gida, ina so gaskiya in bar maka wannan gidan, amma in dai ka samu wani abu ka bayar alama kaman ka sayi, fa biha wa ni'ma, amma baka da shi, kai dai ka je ka zauna ciki. In ji matan tana koro, sai su suka tattara, suka samu wani abu kadan suka bayar, alama kamar su sayi gidan. Sai suka koma cikin gidan. Ana nan, Zuwa gaba ya ta ga kamar Allah ya amsa addu'arta guda. Ina rafi? In Allah ya ba mu gida, na ce gida ne ya kamata a samu rafi yana gudana abin ga gaban gidan nan. Yanzu na rafi? Sai ta je wurin malami, tana koro ma malamin, gaskiya azumin da ya wuce ga addu'ar da na yi, na ce Allah ya ba mu gida mai kyau kuma rafi na gudana gabansa. Gaskiya ko Allah ya ba mu gida. Yau gidan da muke cikin ga alhamdulillah. Amma ba rafi. Kuma inda muke ga bai yiwa mu samu rafi a nan. Sai sa sai malam ya ce, ina kuke? Sai ta nuna unguwan. Mi ce gaban gidanku? Wai masallaci. Sai malam ya dariya. Malam, ai rafin kenan. Rafin kenan. Kam kin manta da hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, dai cikin ku inda rafi na gaban gidansa yana wanka ciki so biyar kowane rana, dauda ya saura a kansa? Suka ce a'a, ai rafin ku kenan. Bi ma'ana Allah ya amsa kir addu'anta, ya ba ta gida, ya ba ta rafi. Wannan rafi me? Rafi wanda zai wanke raudanta, ba dauda na kura ba, dauda na zuciya. Sai sa addu'a ba abin da Allah Ubangiji bai yi. Jiya na ce muku, na ce yaddanka shi ce aiki da addu'anka. Imaninka shi ne babban safin buɗe addu'anka. In kana addu'a da yadda cewa Allah ya yi maka, kamar matan da muka koro, ta tabbatar ta ce Allah ya yi mata. Hal ma aka yi mata, ta bi tana bin bashi, wai saura rafi. Malam ya yi mata fasara ce masallacin nan rafin ku kenan. Shi sa haka nan ne mutum, kai da ka yarda da Allah Ubangiji, ka bari ibadan ka yawa. Abin da ake buƙata wurin karɓan addu'a shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, atib mat'amuka takun mustajabul du'a. Ka kyautata abincinka, ka zama mai karbabbin addu'a. Inda mutum abincinka halali ne, to addu'anka ya kai wani lokacin ya zama kun fa yakunu ne. Kana addu'a yana faruwa. Sai sa jama'a ta kai ce, inda Annabi Zakariya ya yi mamaki, sai Allah Ubangiji ya bayyana mishi cewa aka Allah shi yake yin abin da ya gan dama. Har wa yau Annabi Zakariya yana neman wani abu wurin Allah Ubangiji. Ya ce ma Allah, qala rabb, qala rabb ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza. Wazkur rabbaka kathiran wasabbih bil ashi wal ibkar. Annabi Zakariya ya ce ma Allah Ubangiji, bayan Allah ya gamsar da shi cewa kada ya yi mamaki, haka Allah yake halitta au yana yin abin da Allah ya gan dama. Annabi Zakariya ya ce, Allah Ubangiji, ka sanya mini wata alama. Ka sanya mini wata alama. Alaman da zai bari in gane cewa matana ta doki ciki. Tsofuwa za ta yi ciki. Har wa yau sai ce Allah Ubangiji sanya masa alama. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza. Allah Ubangiji ce masa, alamarka ita ce ka kasa yi wa mutane magana. Ka kasa yi wa mutane magana yini 3, 3 days, ba ka yi ka yi ma mutane magana. Alamanka kenan. Illa ramza, fashe da nuni, kai ta nuna musu ka zama bebe for 3 days. Yini 3 ba ka yi ka yi magana. Za kama halshinka, ba za ka yi ka yi magana ba hal kwana 3. Amma wannan yanayin, wazkur rabbaka kathira, kuma ka ambace Ubangijinka ambatowa mai yawa. Ka ambace Ubangijinka ambatowa mai yawa. Wasabbih bil ashi wal ibkar, kuma ka yi tasbihi yamanci da safiya. Allah Ubangiji, inda Annabi Zakariya ya nemi Allah Ubangiji ya nuna masa wata aya wanda zai nuna mishi cewa matan ta dok ciki.
Saboda hankalin shi bi ma'ana ya kwanta. Ba wai yana shakka da Allah Ubangiji ba ne, ba yana shakka da wanga albishirin da aka yi masa ba ne. Amma kamar yadda muka faɗi, saboda ya kwantar da hankalinta, ya samu nasuwa. In ba ka nan ba, ya yi imani da Allah kuma ya kaskanta maganar Allah Ubangiji. Amma kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce, inda ya nemi abin ga ya ce, "Walakin liyatma'inna qalbi." A Allah Ubangiji, ba shakka nake yi ba, ina sai dai ina so samu kwanciyar hankali ne. Allah Ubangiji ya ce mishi, ayatuka, alamarinka wanda ke nuna cewa za a haifa maka da wanda aka yi maka albishirinsa, to za a kama alshinka, za ka kasa magana da mutane hal yini 3. Amma da Allah Ubangiji aka kama alshinsa hal yini 3 nan duka baki ɗaya, amma Allah Ubangiji ce ya yawanta ambatan Allah Ubangiji. Shi sa nuni ne zai yi ta yi ma mutane abin da yake so sai dai nuna musu, amma bai yi magana, ko ba wai ciwo ya same shi ba, amma Allah Ubangiji ya daure alsinsa. Sai sa inda wannan alama ya faru, ya gani ranar da ya tashi bai yi ma mutane magana, fashe ne nuna musu, to ya tabbatar lokacin da matan ta doki ciki. Amma sai Allah ya bar masa iko zai yi zikiri, zai yi ambaci Allah Ubangiji a yammanci da safiya. Kamar yadda Allah Ubangiji yana yi hana abin da mutane suka san kamar yayin, Allah ya hana shi. To haka nan ne Allah na iya samun wani abu da mutane ba sa samani kamar ya an samu ba, sai Allah ya same shi. Kowa ya san cewa aikin wuta shine ƙone. Na sa wani abu cikin wuta ya kamata ya ƙone. Shi Allah ya karɓi wannan iko wurin wuta, aka sa Annabi Ibrahim ciki, bai ƙone ba, wuta bai ƙone shi ba. To hallan da ya yi wannan, Allah na iya bari abin da mutane ba sa samani kamar ya yi ba, sai ya yi. Shi Allah ya ce mishi ya yawanta ambatansa, kuma ya yawanta yi mata tasbih, ya yawanta ambata Allah Ubangiji a wannan lokaci, ya yawanta yi ma Allah Ubangiji tasbih wannan lokaci. Don da zikiri da ambatan Allah Ubangiji ake samun kwanciyar hankali. Da ambatan Allah Ubangiji ake samun nasuwan zuci. A ce mutum yana da nasuwan zuci, bi ma'ana ba damuwa tare da shi, ashe mai yawan ambatan sunan Allah Ubangiji. Da ambatan sunan Allah Ubangiji ake kakkabe zunubai, kurakurai, da wannan ake kakkabewa. Shi yasa Allah ya ce, "Wazkur rabbaka kathira." Ka yawanta ambatan Ubangijinka. Wasabbih bil ashi wal ibkar. Kai mishi tasbih a yammaci da safiya. Waɗanga kwanakin da Annabi Zakariya ya kasa, an kama alsinsa ya kasa magana, Allah Ubangiji ya ce wai ya yawanta tasbih. Kuma alaman ce nan da ya nemi, Allah ya nuna mishi wannan alama cewa za yi mi matansa za ta doki kuma za ta haifu. Wata aya Allah Ubangiji ya ce, "Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa asila." Inda ya samu wanga bushara, aka gwada mishi wanga alama a cikin suratul Maryam, sai ya fito, ya zo, ya fito wurin mutane sa a cikin gidan na ibada, ya zo sai yana ce, ya ce musu cewa ku yawanta tasbih Allah Ubangiji, ku yawanta ambatan Allah Ubangiji kowane safiya da yamma. Sai sa alaman kenan inda Allah Ubangiji ya nuna ma Annabi Zakariya, kuma gaskiya wannan alama ya faru, matan ta ɗau ciki har ta haifa Annabi Zakariya. Ai, asafra, ta haifa Annabi Yahya. Matan Annabi Zakariya ta ɗauki ciki, ta haife dansu wanda ya kasance Annabi Yahya. Sai sa ka koma cikin suratul Anbiya, wa Zakariya iz nada rabba, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Allah bai sai wurin ba. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahban wa kanu lana khashi'in. Allah Ubangiji ya ce, Ka tuna da abin ga labarin Annabi Zakariya a lokacin da ya kiraye Ubangijinsa, ya ce, "Ubangiji, kar ka bar ni ni kadai." Allah ya ce, "Fastajabna lahu." Sai muka amsa addu'ansa. Wa wahabna lahu Yahya. Sai muka bashi, muka yi mishi baiwa haifuwa Annabi Yahya. Amma wa aslahna lahu zawja, muka gyara masa matarsa, wanda da tana gani ba za ta haifu ba, Allah Ubangiji ya gyara ta kuma ta haifu. Sai sa nan Allah Ubangiji ya guta maganan, ya ba da labari ne inda mamakin da Annabi Zakariya ya gani wurin Nana Maryam, ya roki Allah Ubangiji, Allah ya ba shi da, sai Allah Ubangiji ya ba shi da. Allah ya ba mu sifofin wannan dan, bi ma'ana Annabi Yahya. Annabi Zakariya ya ce Allah ya nuna musu alama, Allah ya nuna musu alama shine za a kama alsinsa, zai kasa magana hal yini 3, ba zai ta magana, zai iya magana ba, fa sai dai ta nuna mutane hannu da sauransu. Amma da wannan yini 3 ya kare, za a sake mishi alsin shi, ya yi ta magana kamar yadda ya saba. Kuma wanda ya faru kenan. Isha aka haife Annabi Yahya. Annabi Yahya ya tashi, ya yi imani da Annabi Isa, suna nan suna rayuwa. Yanzu za mu ba da wani dan fira kaɗan ne game da batun kashe Annabi Yahya. Annabi Yahya, don Allah Ubangiji da ya kare da wanga fira, zai fita ya shiga firan Nana Maryam. Sai sa Annabi Yahya, me ya kawo kashe shi? Domin Bani Isra'ila sun kashe shi ne. Me ya kawo kashe shi? Shi ne hakimin Palestine, sarkin Palestine a wannan zamani, a zamanin Annabi Yahya, yana so ya yi aure, ya aure diyan kanin shi ko yayan shi. Wata inda Allah ya bangije ya ba ta kyau, sai ta yi masa kyau, sai yana so ya aure ta. Kuma diyan kanin shi ne, ko mu ce yayan shi. Saboda kyau da take, yana ganin bai kamata a ce wani ya aure ta ba fashe shi. Kuma wannan auren haramu ne a wurin musulmai, haramu ne a wurin waɗanda aka ba su littafi. Don bai yiwa mutum ka aure da diyan kaninka ko yayanka. Bai yiwa. Shi sa sai Annabi Zakariya, Annabi Yahya, wanda ya zama Allah ya tuce muna wa sayyidan, zai zama shugaba. Yadda wanda ya zama shugaba wannan zamani, sai ya hane su, sai ya kiya, ya ce wanga haramu ne, ba daidai ba ne a cikin shari'a mu, ba daidai ba ne. Kuma ya fito musu da wannan fili, kowa ya gane kaman Annabi Zakariya ya ce haramu ne, bai kamata a ce wannan sarkin ya auri wannan yarinya ba. Alhalin kuwa ita yariyan da manta su suna so a ce sarki ya aure ta. Su suna so a ce sarki ya aure, in manta tana so a ce sarki ya aure diyanta. Yariyan kuma ita ma tana so. Kuma so da yawa, in ji wani mutum yayana, kuma da yawancin mutane sun fi da haka nan, wani za ka yi aure, za ka aure yariya ko mace, she man ba ta so, to ka tattara naka ka yi naka. Da kana so lafiya, she man ba ta so, to ka tattara naka. In ka kiya ka yi, amma yanda za ku kare da auren, to sai an duba ciki. Nan, in manta tana so, yariyan tana so, amma abin ya saba ma shari'ansu. Kuma Annabi Yahya bai yiwa ya ji aka ko ya gani aka ya yi suru. Goshin musuka azumi, an yi wani aure, ban faɗi da aka yi shi. Ina aure, wani iri aure? Mutum ne, shi da matarsa suna nan. She wani na ce sabani ya zo tsakaninsu kenan. She matan ta kwashe kayanta, wai ta tashi aure. Amma sababin shi ne me? Mijin ya kara mata. Kuma su yi aure shekaru ba su haifu ba tuku. Sannan mijin ya kara mata, she ta tara kayanta, ta yi yaji, ta ce ta koma, ta bi aure.
Ana zaune ana nan, kafin a ji saura bakwai biyu ko mu fara azumi, ta yi aure. Wa ta aure? Kanin mijin, ubansu daya. Eh, kanin mijin, ubansu daya, maninsu daban-daban, amma babansu daya, mutum guda ya haife su. Shi ta aure. Za a yi magana, wai ai ba komi ba ne cikin addini, ai ta zama haramun a kan shi ne saboda yana aure da ita. Tun da ya zo ya sake ta, shi kenan. Saka kira mijin, ka sake matanka? Wai na jira ne in ji wai matana ta komo, don ni ban sake ta ba, ta fa kayanta ta wuce. Mana aure bai mutu ba. Na farko kenan. Na biyu, a shari'ance inda aure ya mutu ba haramun ba ne, amma ta'adan fa, a cikin ta'adan fa, yanzu kiki yadda ita matan kin je, bi ma'ana in an ji an taro taro wani dangi, gidan da da kike zuwa, wai ba canan ki ko menene ki, yanzu kun koma cikin gidan nan no za a sauka family house, ga tsofon mijinki, ga kani, ga sabon mijinki, dukansu dangi guda, yaya za ki duba su? Kuma abin da ya bata abin aure da kanshi ba, mijin wai shi bai sake ta ba, aure bai mutu ba. Ita ta fa kayanta ta wuce, kuma shi bai furci cewa na sake ki ba. Sai sa na abin wani malami ya ji, sai shi ya shiga ciki, ya ce auren nan ya kamata a bata shi, don auren nan bai doru ba a cikin addini. Farko auren miji wai shi bai sake ta ba, sai sa ta yaya za a yi aure? Waɗanda suka daura aure, suka saya aka daura auren, ubannin ba zagin da ba su yi ma shi malamin ba. Amma karshe alhamdulillah fahimta ya zo, alaka dace cewa an fa auren nan sai an bata shi. Abin da ban samu na tambaye shi bane, yanzu haka an bata auren ko yaya bai sani ba, amma an dace cewa auren nan sai an bata auren. Shi sa a takaice dai ita, to abin da sa na kawo firan ne, abin da sa auren ya doru ya yi, in man ita ta support yarinya. Dangi duka sun kiya. Baban shi ya rasu, ba baban. Amma yayannin mazan da matan duka sun kiya. Amma in man ta mara ma yariyan baya, shaka daura aure. In man ta mara ma yariyan baya, shaka daura aure. Ta yi fushi da duk waɗanda suke kin auren nan. Ko me yasa za ki aure? Ta diyanta za ta shiga cikin gidan aure, za a shiga azumi, shine ake kin menene menene. Yasa an shiga cikin aure ko haramun shi a shiga saboda za a shiga azumi. An je ana azumi da haramun, aure na haramun kuma ana azumi da shi. Shi sa mace inda ta so abu, to ubannin shi ai kama na yi. In ba ka nan ba, baban ya yi, ya yi kokarin shi. Oh. Akwai wani abokina aka ba shi mata, aka yi lefe, aka yi komai duka, aka fix rana, baban ya yarda, aka cire mutane Accra nan, aka je garin inda za a daura aure. In man ta kiya, sai da suka mota suka komo. Bai yi ba, ba daura auren ba. Ta kiya, wai samu wannan aure bai yi, kuma haka aka yi. Mutane sun je suka komo haka, suka komo da kayan lefensu. Bai yi ba, man ta kiya. Baban na nan, amma nan man ta ce sam bai yi, kuma haka aka yi. A takaice dai, wanga lokacin Annabi Yahaya, man nan tana so a ce diyanta ta aure wannan sarki. Yariyan kuma tana so a ce ta aure shi. Yanzu wanda ke tsakanin su da auren shi ne Annabi Yahaya. Annabi Yahaya shi ke tsakanin aurenta, auren diyanta da sarkin. Yanzu yaya za a yi? Wata rana sai ita man nan ta kawaita diyanta. Tun dama yadda tarihi ya gwada, kyakkyawiya ce. Allah ya ba ta kyau, ya yi mata baiwan kyau. Shi sa sai ta bari ta sa kwalliya, ta gyara jikinta, ta sa kaya, kayan da zai fitinance namiji. Sai ta ce ta je wurin sarkin nan. Sai ta je wurin sarkin.
Da sarkin ya ganta, ya kare. Ta kare da sarkin, ta mallaka zuciyarsa. Abin da sarki zai ce mata shine, duk abin da kike kauna a rayuwanki, ki neme shi wurina. Duk abin da kike so in yi miki, ki neme shi yanzu haka. Inda za ta bude baki, sai ta ce wai ina so in gani kan Annabi Yahya a kan plate, jini na zuba. Ina so in gani kan Annabi Yahya a kan plate kuma jini na zuba. Shi ne sarki ya kira sojoji shi gaba daya, ku je ku neme wane Annabi Yahya ku kashe shi. Kun kashe shi kuma ku yanka shi kamar yadda ake yanka dabba, ku kawo mini kan shi. Kuma haka aka yi. Aka je aka samu Annabi Yahya yana sallah, aka kashe shi, aka yanka shi kamar yadda ake yanka dabba, aka fidda kan shi, aka dibiya kan plate, aka nan aka zo da shi gidan sarki, ga yariyan wurin aka kawo, jini na zuba. Abin da ta nemi aka nan aka yi mata. Shi aka doki aka ba ita yariyan nan da manta, abin da kuka nemi gashi. She inda malummansu zamanin nan suka ki wannan abin da aka aikata, yawancin suka fito fili suka yi magana, abin da kuka yi ya munana, abin kashin wane ba daidai ba ne da sauransu, sai aka kama su. Kama abubuwan da ke faruwa a zamanin mu ga, more especially kasashe Larabawa, inda sarki ya yi wani abu, kai malami inda za ka buga kirji ka faɗi gaskiya, an boye ka, an boye ka, an kulle ka. Kwanakin baya wani malami su bai san abin da ya yi ba, diabetes na damun malamin ga, wani wa'azi ya yi, mi ya yi, aka zo aka kama shi. Ina faɗin ga yanzu ne bai sani ba ko an sake shi, don yadda mutane biyu suka bani labarin shi, kuma dukansu wai yana fama da diabetes. Babban malami ne, amma yana fama da diabetes. Ba ji tausan shi da diabetes nan ba, an ja kulle shi. To inda ba ya samu doktoci ana duban shi wurin ba, to shi maybe wurin inda zai bi ya shiga kabarin shi ne. Shi yasa abin da ke faruwa ya tun faru, shi yasa makamanci ke faruwa a zamanin ga. Shi yasa inda maluma suka yi fada suka ce musu abin da kuka yi bai yi ba, ba ku kyauta ba, kashi Annabi Yahya ba daidai ba ne, kuma abin da yake hana ku yi sannan a cikin shari'armu shi ne daidai. Shi sarki ya sa aka kaka masu maluman da suke wannan magana. Daga cikinsu uban Annabi Yahya na cikin, Annabi Zakariya. Shi aka kasa yawancinsu. Cikin waɗanda aka kashe, Annabi Zakariya na ciki. An kashe dan da uban zai yi magana, sa kashe uban kuma. Shi kashe shi ma da zarto suka kashe shi, an bare shi ne. Sai sa duk abubuwan da muke gani yana faruwa a zamanin ga na ban tsoro, na ban mamaki, a ajiye mutum a kama shi a yanka shi kamar dabba, a ajiye mutum a kawo mashin yanka itace, ana yanka kai mutane kamar itatuna ake yankawa. Ya taɓa faruwa, ya faru ya wuce. Repetition ne, yana maimaita kanshi ne, ya taɓa faruwa ya wuce. Yawanci aka kashe mutanen kirki, annabawa, malumma, mutanen kirki, ta waɗannan hanyoyi aka bi aka kashe su. Ai kashin Annabi Yahya, kashin Annabi Zakariya da wasu annabawa, wannan ya kwadaita su sun kamar sun kashe Annabi Isa. Abin da ya kwadaita su kashe Annabi Isa kenan. Ba wanga wai annabi bane mun kashe shi ba abin da ya faru, wani kuma annabi ne mun kashe shi ba abin da ya faru, kai kuma mun kashe ka. Shine Allah ya daga Annabi Isa. Don shi mutuwar shi bai kai ba tukun. Amma wadanga Allah ya kaddara cewa ta wannan hanya za su mutu. Shi Allah ya share hali aka kashe su. Sai sa yanda aka kashe Annabi Yahya kenan, saboda fadin gaskiya, saboda horonsu cewa kar su yi abin da ya kasance haramun. To she Masu taurin kai na Bani Isra'ila suka kashe shi, da baban shi da wasu za su yi magana, aka kama su kuma aka kashe su. Shi sa yadda kashin Annabi Yahya ya kasance kenan. Allah Ubangiji ya yi ma Annabi Zakariya bushara, kuma busharan ta cika, bi ma'ana an haife shi ya zama shugaba, ya zama wanda ya sirri kansa daga barin mata, kuma ya zama ba annabi cikin mutanen kirki. Amma ta ƙarshen shi, shi Allah ya jarabce shi da mugaye mutane, aka kashe shi, kuma kashin nan kuma akan faɗin gaskiya. Sai sa yawancin annabawa kana yin kamar mutuwar shahada su suka yi. Duk wanda zai faɗi gaskiya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a gaban sarki azzalimi, sai kai ya kasa gabansa ka faɗi gaskiya ya kashe ka, bi ma'ana ka yi mutuwar shahada, ka yi mutuwar shahada. Sai sa a taƙaice yadda kashin Annabi Zakariya, Annabi Yahya ya kasance kenan. Sannan kashin uban shi kuma ya shiga cikin, saboda sun ki kashin wannan Annabi Yahya, sai aka sa su kuma aka kashe su. Shi sa ina gani tafsirinmu inda za mu saya a wurin kenan. Gobe in da kai mu da lafiya, za mu sace topic. Wannan topic shine za mu so mafira na mu na Maryam. Ita firan.